Mijin Batulu masoyina. Alhamdulillah, madaddare Allah zubo mini ilmomi. Ni zan yabo ga waliyullah wanda Rabbana ya ba komi. Imam Ali sirrin Allah, mijin Batulu masoyina. Masanin kitabu a Qur'ani, mai fashin baki alkai komi. Imam Mubinu a Qur'anin ramzin ka ne mai karamomi. Imam Ali sirrin Allah, mijin Batulu masoyina. Sirri na amma da wannan jami da hala'ata ka haɗe komi. Duk mumini a kitabullah kai ne na ɗaya a mukamomi. Imam Ali sirrin Allah, mijin Batulu masoyina. Ilmul balaya da manaya yana wajen Ali ma'asumi. Kai kafi kowa alƙalci a gaibu kafurta kalmomi. Imam Ali sirrin Allah, mijin Batulu masoyina. Asalin falak ka wuce nasa, wane mutum a dukan
Alhaji Ali Gusau, barka da zuwa.
Kan mutan farko da yanzu ka tare komi. Imam Ali sirrin Allah, mijin Batulu masoyina. Shi ne ya zan ƙofar birnin ilimin Muhammadu Ma'asumi. Ali malamin Jibra'ilu a sanda ya gaza kalmomi. Imam Ali sirrin
Al-Mustafa Isiyako, wa alaikas salam.
Na Allah boyayye cikin shi ne ya aje komi, shi ne siraɗi miƙaƙƙe, ka taka dukkan mukamomi.
Hassan Hassan, barka da warhaka.
Sirrin Allah, mijin Batulu.
Sa'ad bin Ali, barka da zuwa.
Muhammadu da famin ka ban zuma kar na sha tsami. Ali an yi nan mai kwance ne.
Mujahid Gombe, Wa alaikas salam.
Mazlumi. Imam Ali sirrin Allah, mijin Batulu masoyina. Yau ina cikin kejin ƙarfe, Ali zo ka yaye ammomi. Masu jadani Ali saso ta ka harraka su su zan kaimi. Imam Ali sirrin Allah, mijin Batulu masoyina. Dukkan abin da suke guri hana su ya Aliyin komi. Rashin rabo da rashin sa'a da firgici a cikin komi.
Ahmad Adam, ina godiya sosai.
Allah mijin Batulu.
Ma'awa Shajar, barka da zuwa.
Na rukun Allah da hargitsi a cikin komi. Dukan hasara da musiba ta zagaye su cikin komi. Imam Ali sirrin Allah, mijin Batulu masoyina. Domin isar ka wajen Allah ka mun iso ka yi mun kaimi. Domin ka Rabbi yayo komi a sanda babu ka ba komi. Imam Ali sirrin Allah, mijin Batulu masoyina. Tun babu sabo ko da'a akwai kaya Ali mai girma. Tun ba wuta ba aljanna akwai ka Ali mazan fama. Imam Ali sirrin Allah, mijin Batulu masoyina.
Shehu Royal bai zo ba.
Ni ba zafi kake ibada mai girma. Kai ne Adam, kai ne Isa, kai ne Muhammad mai rahama. Imam Ali sirrin Allah, mijin Batulu masoyina. Karbi tuba.
أعوذ بالله السميع العليم
Kai Ali mai girma.
من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan dare na ranar Lahadi, wanda ya yi daidai da 19 ga watan 1, miladiya 2025. Mun zauna domin mu sake maimaita zama na 57, wanda a wa'innan kwanuka matsalan sabis ta hana karatukan su ɗore. Kenan wannan zama na tambaya da ansa na 57 ne, wanda kuma kamar yadda kuka sani, ‘yan uwana, wannan fili na tambaya da ansa buɗaɗɗen maudu'i ne. Ba muna haddade shi maudu'i ba ne cewa ana iya tambaya ne kawai kan aƙida ko mazhaba ko abin da ya kama da wannan. A'a, muna buɗe fili layi ne akan duk abin da ke da alaƙa da addinin Musulunci. A koyaushe kafin in shiga wannan fili mai tarin haɗari, nikan tunatan da kaina da ‘yan uwana faɗan shugaban muminai akan fili na tambaya da ansa. Wani ya yunƙura zai tambayi Imamu Ali ɗan Abi Talib alaihi salam. Sai Imamu Ali alaihi salam ya ce masa, "Sal tafaqquhan wala tas'al ta'annutan." Ka yi tambaya don ka sani, gara ka yi tambaya na ta'annuti. Mahirul Mimbar ya ce masa, domin jahilin da ke tambaya domin ya sani ya yi kama da malami. Haka malamin da yake yin tambaya irin na ta'annuti, na wahalarwa, ya yi kama da jahili. Muna iya ganewa daga mantuƙin wannan magana na Imamu Ali alaihi salam, abin da muke iya fahimta a kai shine a filin tambaya da ansa, jahili yana iya yin kama da malami daga irin kyakkyawan tambayansa. Haka a filin tambaya da ansa, malami yana iya yin kama da jahili daga irin mummunan tambayansa. Allah ya kare ni ya kare ku, ya ‘yan uwana, daga sifantuwa da sifofin jahilai a fili na tambaya da ansa. Imam Jafaru Sadiq salamullahi alaihi yake cewa, yana daga alaman jahili amsa tambaya kamin ya gane me aka tambaye shi. Haka kuma yana daga alaman jahili bijire ma ansa kamin a nusan da shi me ake so a sanan da shi. Wayannan halaye guda biyu, gaggawan ansa tambaya baka gane me ake tambayanka ba, da gaggawan bijire ma ansa, su ma in ji Imam Jafar Sadiq salamullahi alaihi halaye ne irin na jahilai. Duk wannan yana nuna mana khutura ɗin wannan filin na tambaya da ansa. Domin fili ne wanda waɗanda suke iya kira, waɗanda za su yi tambaya, suna iya tambaya ne akan abin da ke amfaninsu da kuma abin da ke cutar da su. Allah ya sa mu yi abin da zai amfane mu, mu kuma kauce masiffantuwa da sifofin jahilai. Ya ‘yan uwana masu mutunci, a wannan buɗaɗɗen fage mun yo kusa da ku ne domin warware shubuhohi ta marayun iyalan gidan annabta. Idan akwai wani shi'an da yake da wata shubaha daga gun muhalifun, mun zauna ne don mu ji shubahansa akan aƙida ne ko akan wata mas'ala na fiƙihu, in Allah ya yarda mu warware ta. Idan kana son ku yi muhawara da kai, fa ahlan wa marhaban. Idan kuma naƙadi za ka yi mana, muna sauraren ka. Amma koyaushe muna tunatar da ‘yan uwa, wanda zai yi tambaya, da wanda zai yi naƙadi, da wanda zai yi muhawara, ya kiyaye adabin tambaya da adabin muhawara da adabi irin na naƙadi. Domin kar ka sauka layi. A ɗabi'a na, in aka sauka layi, ni ma nikan sauka layi. Wanda ya kira baƙona ne, haƙƙi ne a kaina in mutunta shi, in girmama shi, amma idan ya girmama ni. Manta da ni Rafidi ne, manta da saɓani na da kai na aƙida da mazhaba da siyasa. Mu yi abin da zai amfane mu, ya amfani masu sauraren mu. Saboda haka, ‘yan uwana masu mutunci, ina ganin mai girma Sheikh Royal ya gama sajjala wannan namba na kira, kuma da wannan ba da ɓata lokaci ba nake iya cewa Ina ga in Allah ya yarda nomba ɗin ya gama hayya'uwa, saboda haka ana iya yin kira kamar yadda aka saba. Sannan ina ƙara tunatar da 'yan uwana masu kira, idan ka kira ka ga ba a ɗauka ba, ba ƙin ɗagawa ka yi ba, layi guda muke da shi. Idan wani ya riga ka an ɗaga muna magana, to ba za kiranka ba zai shiga ba. Naka ne ka yi intizari akan layi, sanda nasa ya ƙarasa kana iya ka samu in Allah ya yarda. Saboda haka kuma muna ansan kira ne wanda ya zo mana ta hanyar manhajin WhatsApp, ba kai tsaye ba, ba kuma kira na bidiyo ba, kira na sauti. Sannan ba ma kula tambayan da ta zo mana ta hanyar comment, ba ma kula ta. Fakat wannan muna buƙatan tambayan da zai zo ta hanyar sauti, wanda za a yi kira a yi ta hanyar sauti. Wannan shi tambayan da muke karɓa a wannan fili. Saboda haka ina ganin da ikon Allah layin yana ya gama haɗuwa. Abin da ya rage su ne ‘yan uwana wayanda suke da shubuhohinsu da abin da ya kama da wannan. To kamar yadda aka saba a wayancan zama da suka gabata, to da inayan Allah za mu ci gaba mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah.
Alfarma. Imam Ali sirrin Allah, mijin Batulu masoyina. Halilullah Ibrahimu, domin ka ya zama mai girma. Wutar da ya shiga mai zafi, kai ne ka kai mishi tabarma. Imam Ali sirrin Allah, mijin Batulu masoyina. Saboda kai Ali ta yi sanyi, ta sallama ta zamo ni'ima. Isma'ilu an fanshe shi da Husaini dan Ali mai girma. Imam Ali sirrin Allah, mijin Batulu masoyina. Kai ne cikin rigar Yusuf mai yaye dokan hammoma. Kai ne ka zamsan da
Salamu alaikum.
Alaikum. Malam, barka da yamma.
Dawa, barka ka dai, wa ke magana?
Kana magana da Al-Mustapha Isiyaku daga Kano.
Malam Mustapha Isiyako Kano.
Eh, ya malam.
Alhamdulillahi.
Yawa, malam, dama tambaya ce ne.
Na'am, Allah ya sa na sani.
Yawa, tambaya na shine dama akan waƙan nan wanda kake sakawa lokacin da ake yin filin tambaya da amsa ta Imam Mahdi.
Ina da waƙoƙin ba guda ba ne, ina ɗan jujjuya su ne. Na gane, amma waƙan Imam Mahdi, na'am.
Yawa, to na ji akwai gurin da kake cewa dan an ga sawunsa a to shine yake so dan samu ƙarin bayani akan wannan inda kake faɗa din.
Inda nake cewa ai an ga sawu ne a Samarra can a gari.
Eh, yawa, na.
Samarra nan aka haifi Sahibul Asr wa Zaman, arwahuna lahul fida. Kuma Sirdab inda aka haife shi har yanzu yana nan a Samarra. Kenan asar ɗin Sahibul Asr wa Zaman na zahiri yana a nan a Iraq, a Samarra, a Sirdab. Wannan ne yasa a cikin wannan baitin nake cewa ai an ga sawu ne a Samarra can a gari.
Haka yake.
Aha. Ka gane?
Yawa, masha Allah, malam.
Na'am.
Na gane sosai.
To sai me?
Yawa, ina godiya.
To ni kenan na gode sosai insha Allah. Ina godiya sosai. Na'am. An haifi Sahibul Asar wa Zaman, arwahuna lahul fida, a Samarra. To wannan shine dalilin da yasa a cikin wannan kasida din ta Arra'iya nake cewa ai an ga sawu ne a Samarra can a gari, ma'ana an ga sawun Sahibul Asari a Samarra. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am.
Malam, barka da ƙoƙari.
Barka ka dai, wake magana?
Kana magana da Abdulhadi Abubakar Bambada.
Malam Abdulhadi Abubakar Bambadawa, Katsina ko?
Eh, gata malam.
To masha Allah, alhamdulillah.
Allah ta'ala ya taimaka.
Ina fatan haka ga Allah. Na'am, amin.
Allah
Na'am. Akwai tambaya ne?
Hello?
Na'am, ina jin ka.
Hello?
Ina jin ka, Bambaɗawa, ina jin.
Tambaya.
To, ina sauraren ka.
Akwai tambaya.
To, ina saurare. Na'am, muna ji.
Wallahi. Alaikum.
Ina jin ka, Bambaɗawa, yanzu kai ɗaya muke saurare, muna jin ka.
Allah.
To, ina ganin layin ka ne ya samu matsala, amma mu muna jin ka. Da inda ma ka gayi da. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ashe barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, wa ke magana?
Mujahid ne daga Sokoto.
Malam Mujahid, Sokoto.
Sheikh yana cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillahi.
Allah yana ƙara da wilaya ta ga a gidansa.
Na'am, Allah ya tabbatar da mu a wilayatul Ahlul Bait. Na'am.
Na roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara tsine wa Abubakar da Umar da Usman da Aisha da Hafsa.
La'anahumullahu la'anan wabila.
Ya Sheikh, na da wani tambaya ne kan wani al'amari da shige min duhu a janibin wasu kayayyaki da ake ajiye gidan tarihi, a ce wannan abu na ma'aiki alaihi salatu wasalam ne, irin rawani ko kuma wata taguwa da dai makamantan waɗannan abubuwan. Ta yaya salsalan wannan abubuwan ya kasance? Mutum duk da mun san abubuwan da ya faru bayan wafatin ma'aiki, irin su zarafi da aka kawa da ya Ta yaya zama har zuwa wannan lokacin a iya adana cewa wasu taguwa ko rawani ko sanda a ce sun kai har zuwa wannan lokacin?
To,
Me hakikanin gaskiya su ce wannan abin na annabi ne?
Shi gaskiyan sha'ani, akwai kaya, akwai asar, ba za a rasa wasu asar ɗin da suke da alaka da Annabi rahama ba Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Amma abin da ya shafi sanda annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi, rawaninsa, ya gadar da su ne ga Amirul Mu'minin Ali alaihi salam. Saboda wa'annan ƴaƴa ne sun ka gade su, yanzu wa'annan suna a hannun sahibul asr wa zaman. Wannan yasa duk wanda yake da'awa na mahadawiyya, to ya gwada muku sandan annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi, ya gwada muku rawanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Akwai kayayyakin da ke aje a Turkiya waɗanda tarihin su ake dangana su ga annabi rahama, suna da buƙatan ta haƙiƙi. Ba na ce ba hakan ba ne, kuma ba na ce dukkanin su ba haka ne. Sha'ani ne na tarihi, yana iya yin daidai, na iya yin kuskure. Na'am.
Ashe sai tambaya na gaba.
To, ina jin ka.
A kan abin da ya shafi azumi, akwai wanda za ka ga bayan sun ɗau azumi gari ya waye, mutum yakan sa fashi da makilin a baki ne. To ina me azumi dai shi wannan wanda ka
Alhaji, ɗanɗano baya karya azumi, ma'ana makilin da duk wani abun da ya shafi lasa gishiri da abin da ya kama da wannan baya karya azumi. Abin da ke karya azumi, abin da ya bi ta baki shiga makogaro ko hanci ko kuma kafan ido ko kunnuwa.
Insha Allah, na godiya sosai.
To, mun gode, bari mu ɗauki wannan, muna godiya sosai. Na'am. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Ma aka wake magana?
Ana Ahmad Dalhatu daga Zaria.
Malam Ahmad Dalhatu, na'am. Daga Zaria.
Ahmad din dai alagatu malam. Malam din yayi nauyi, alagatu malam.
To, ina godiya, na'am, ina ji.
To malam, na ce ingancin sallar nafila bayan la'asar a wannan makarantar tamu abin yake.
Su salloli waɗanda ake yi na nafila, ana yin sallah raka'a takwas ne kafin azahar. Ana yin takwas kafin la'asar, ba bayan la'asar ba.
Na'am.
Aha. Sai huɗu bayan magariba, sai biyun da ake yi daga zaune ko kuma gufaila bayan isha'i. Yawwa, sai raka'atanul fijir wadda ake yi kafin, me yake da suna, sallar asuba. Wayannan su ne sallolin da suke baya ko suke tare da, me yake da suna, salloli ratibai, farillai. Na'am.
Na'am.
To sai me?
To alhamdulillah. To malam, ko da salloli na hajja ne ba za a yi su bayan la'asar ba?
Ban tsayu kan wani dalilin da ya ce ba a yin wani sallah ta buƙata a daidai irin waɗannan lokuta ba.
To dama shine.
Masalan kana da wata salloli ne ko wasu ababuwa na ibadati ɗinka ba.
Na gane.
Amma dai da sunan raka'o'in bayan sallah, raka'o'in sallah, to la'asar ana yi ne kaminta, ba wai bayanta ba. Haka azhar ana yi kafinta ne, ba bayanta ba.
To na fahimta, akramakallah.
To sai me?
To malam, mutanen da suke da larura ta basir da suke yawan yin riki, da za su yi ta'ammali idan an zo magana an yi alola kuma rihin baya tsayawa, ya za su?
Zai yi alwala daga alwalan shi karko ne ba ta yi daga lokacin da ya yi harama, ya yi niyan sallah, ya yi alwala. To daga sanda ya yi wannan alwala bai kula wa duk wani abin da zai zo mai na hadasi, zai ci gaba da sallansa. In ya ƙarasa shi kenan, amma da wannan alwalan ba zai sake wata sallah da ita ba.
To malam, ko da zai hada azahar da la'asar kamar yadda muke?
Ai na ƙare magana kenan, sai ya sake alwala ko?
Sai ya sake alola.
Ya sake.
To na fahimta. To akramakallahu, tambaya ta uku. Yanzu misali mutum ne yana Kano da aiki ya kai shi Kaduna, sai zama yayi zama shekara 10 ko 20. To lokacin da zai taho Kano kuma ainihin gida ne, nan gida yake, yan uwa da komai, gidan gado. Zo nan Kano, ƙasar ne a kan shi tunda gida ko kubure ba ƙasar zai yi ba misali?
Tunda ka ce an haife shi Kano, in shekara 1000 ya yi a inda ya tafi, in ya zo Kano gida ne, ba zai yi ƙasar ba.
To alhamdulillah.
Na gode.
Alhamdulillah.
To insha Allah.
Akramakallahu, ga akwai tambaya.
Ai to.
Mun duhu kuma sai dai na sake. Eh, akramakallahu, ina godiya.
To ba komai, ina godiya malam Bambadawa.
Allah ya saka.
A amu amu, insha Allah.
Madalla.
Mu gaida sauran yan uwa din. Na'am. Salamu alaikum.
Salamu alaikum ya Sheikh.
Eh, ana lafiya.
Ya Allah, alhamdulillah, Aminu Sa'adu ne.
Malam Aminu Sa'adu, na'am.
Yawwa ya Sheikh, tambaya guda biyu.
To ina ji.
Yawwa, na farko kaman yanzu ina kallon bidiyon na ga dai ko kuma adatin yan uwa idan aka ambaci sahibul asar wa zaman.
Arwa.
Da ba hannu a bidiyon nake son na san.
Ako da Allah ka ɗan rage mana sautin nan.
Ok, to insha Allah. Yawwa, ana ji yanzu?
Ana ji. Har sautin ana ji.
Yawwa, nace.
Ya Allah. To tambaya na biyu menene?
Yawwa, na biyu kuma akan yadda ake cewa Annabi sallallahu alaihi
Assalamu alaikum. Na'am. Menene?
Inda addinin nan.
Ban ji me kace.
Addinai da suka, yawa, na biyu shi ne shi akan wai wata ƙungiyar da ake cewa cikin addinan da suka rabu, ƙungiyoyin musulunci kai, akwai wasu ɗan halbata mati wanda wai in suna sallah suna halba kafa baya. Shi ne yake son an yi su ne daga gaske koko a wani zamani koko kawai hidan Bahaushe ne?
Malam, na farko abin da kake magana akan sa, me yasa in aka kira sahibul asar wa zamana ake aza hannu akai? Ban sani Bello ko in kana lura, idan ƙaramin soja ya ga babba me yake yi?
Eh, sarawa yake.
To wannan sarawa din me take nuhi?
Eh, shago sani ba.
Girmamawa take nufi ko?
Eh.
To haka ne, girmamawa ne ga sahibul asar wa zaman arwahuna lahul fida. In an ambace shi, in kana zaune ka tashi tsaye ko kuma ka ɗora hannunka a kai, kaman gaisuwa ne da jinjina da ba da cafa.
Ok, ya Allah.
Ka gane ko?
Na gane insha Allah.
Akwai riwayoyi da yawa da suka zo akan girmama miƙewa idan an ambaci sunansa don girmamawa. Kamar mai Mikyalul Makarim ya kulla babe musamman akan irin wayannan. Sannan magana akan cewa wai wasu masu sallah su harba kafa, komai bai iya faruwa, amma dai galiban yan wa'azin turmi muka ji suna gayin irin wayannan maganganu.
Kuma magana akan haddade mazhabobi ko kuma addinai 73 akwai ishkali. Mun yi karatu a cikin wannan filin. Ishkalin da ke da kwai shine in annabi ya faɗi abu ba zai fi haka ba, ba zai yi kaɗan daga haka ba. A yanzu nan wa'annan aƙidun sun haura abin da ake magana. To na gode. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi. Akramakallahu, Ahmad ne ya dawo daga Zaria.
Malam Ahmad daga Zaria, na'am.
Tambayar da na manta ta huɗu ita ce, malam, banda kaman alam na shara da ake haɗa su da kuma alamtar kaifa da li'ilafi, ta yiwu a iya haɗa wasu surori banda waɗannan koko su kaɗai?
Sura ɗaya ake yi a sallah, ba a karanta rabi, ba a haɗawa. Wa'annan da ka jiya su ma ana yi ne domin su sura ɗaya ne.
To, na fahimta. To, alhamdulillah.
To, na gode.
To, Allah saka da alheri.
To, amu amu. To, insha Allah. Ina godiya. Wayannan surorin da yake magana a gun Shi'a Imamiyya suna itibarin su sura ce kwara ɗaya. Fakat an raba su ne da bismillahir rahmanir rahim. Wannan shine silan da yasa ake karanta su tare a cikin sallah. Kuma ba a yadda ka karanta ɗaya ba ba da ɗaya ba, domin in ka karanta ɗaya ka karanta ɓangaren sura ne, ba ka karanta sura ba ce cikakkiya. Wannan shine sila ɗin kuma shine dalili ɗin, insha Allah. Na'am, salamu alaikum. Salamu alaikum. Na'am.
Na Malam Musa Shehu Musa, garin Jos.
Ah, Malam Musa Shehu Musa Jos.
Na'am Malam, ina jaddada mubaya'a ta.
Na'am. Sautin nan ya tsinke. A Rafidi, sauti ya tsinke. Kana ji na? Ina ga Musa Shehu Musa, sai ka sake kira. Salamu alaikum. Sai ka sake kira, Musa Shehu Musa. Ba ma jin ka.
Musa Fir'auna sanda ya zam kurma.
Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya malam.
Na'am.
Network ne da zai yanke ma.
Gaskiya ne.
Na malam, tambaya ne da ni mai ɗan tambiya haka a ciki tambayi malam. Na ce malam, akwai wani haƙƙi ne da ya zo daga imamai da da ba wa wasu wanda na musulunci? Aka ce musulunci na fahimta na wani aƙida ne da musuluncin kusan suna ya tara kowa yana nan musulmi ne. So haƙƙin da za ka ba wa musulmi da aƙidan ku ya ɗaya da shi da ko kuma kowa yake amsa sunan musulunci ya wuce na wannan amincin na tsakanin kai ka cutar da shi ya aminta da kai, ba za ka cutar da shi ba da bakinsa ko jininsa ko abu wanda dai annabi ya bayani musulmi a wurin. Dabi da wasu malam da cikin shi ya suna ja mana yan ɗari gori, kusan gori haka, wai ana raban su sai suna da wani ƙanshi da shi yasa wai yan shi'a suke shiga cikin su. To su yan shi'a malam suna da hujjan da yasa suke shiga cikin su ne, ko kuma kawai yi ne da rashin sani da za su dinga shiga cikin su har wai ɗan ɗarika mai bin Tijjanin Morocco da mai bin ya zo shi yake mai imamai gori, wai yana da wani haske, wani kamshi da ya an bi jikin su a shinshina?
Wato Shekun Alfadil, in ban yi kuskuren fahimtan ka ba, magana akan ka shigo da maganganu ne guda biyu. Shi haƙƙin musulmi akan musulmi shine akan ya girmama shi, ya tsare dukiyansa, ya tsare jininsa, ba zai miƙa shi ga maƙiyinsa ba sai da haƙƙi na shari'a. Amma haƙƙi na wanda an mumini ba ɗaya yake ba da haƙƙin wanda shi musulmi ne da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah bai da wulaya, ba ɗaya ba ne.
Na'am.
Abinda kuma tirka-tirkan da ke faruwa a yanzu da nake ta ji tana ana ta fama maganan da 'yan ɗariƙa ke ta yunƙurin kore shi'anci daga Daga saha ɗin ɗariƙansu suna da gaskiya, domin da gaske abubuwan ba guda ba ne, ba su da alaƙa da juna. Matsalan inda rigiman yake da kuma matsalan shine 'yan masu aƙida ta siyasa, wayanda suka saka siyasa gaba aƙida suna bi, su ne suke ganin hikima ne cusa shi'anci a cikin ɗariƙa, ko a'a, wai wani daga ɗariƙa ya zama shi ɗan ɗariƙa ne amma kuma ɗan shi'a ne. Shi da muka ce ba wannan.
Na'am.
E, ba wannan, domin mu abinda muka sani ga imma, ita ɗariƙar ɓata ce, ba ta.
Na'am.
Ɓata ne, wanda yake yin ta ɓatacce ne. Wannan shine mawqif da ayi mata ba har salamu alaihi. Da aka maganan wai a'a kana iya kai shi'a kai ɗariƙa, a wannan ba magana a imma bane, sai dai in ra'ayi ne na wani na karan kai, amma babu nasi daga a'immatul athhar. Su abinda a tsakanin su da sufanci la'ana. Da aka wai babu wanda zai ce wai zai yana so ya sadu da Allah, amma hanyar saduwa da Allah shine ka zama sufi. To ita shi a hanyar haɗuwa da waye? Wala'an ahlul baiti bata isa ta kai ka ga tsiraren kiyama ba, sai ka zo ka yi ma wani shehi a wani zawiya mubaya'a, ya laƙana maka wani auradu da su kaka ganin za ka tsira, ba wulaya ba. Saboda haka wayannan ababuwa da suke faruwa wata babbar fitina ce a cikin aƙida. Ya kamata kuma sun cancanci su faɗi haka, su ce wai akwai wani abu da ake ji gunsu, domin me wayannan suka yadda kawo kansu suka makale musu, suna maganan tujjanin su kaza. Bai ne shi ba wani abu bane. In ma yana da sharibantaka, bai bi iyalan gidan annabta ba, ba kuma Tijjani ba shine sharifin da an ka ce abe ba. Daga duk wanda ya riƙe shi a matsayin imamin shari'a ya bace. A'immatu ba har kwara 12 ne, Tijjani baya ciki. Balantana har wani batijjani ya dinga gora ma dan shi'a dan lalaci, wai suna da ƙanshin da yasa ake raɓar su. Shi sa muka ce ku gaya musu ɓatattu ne su, ku gaya musu abin da suke ɓata ne, ku gaya musu Tijjani ɓatacce ne, su dawo ma shari'a, su bi iyalai na gaskiya ko ahlul baiti na gaskiya, a'immatul huda. Amma siyasa ta zo tasa duk wannan renin hankali da walakanci, saboda 'yan siyasan addini suna cusa abubuwan da ba su da asali, duk shi ya kawo wannan. Amma yaushe ne shi'a bata ishe ka tsiraren kiyama ba, wai hanya haɗuwa da Allah sufanci? In jiwa sufanci bai kai ka ga Allah. Sufanci hanyar ɓata ne, hanyar halaka ne. Hanya guda mai kai mutum ga Allah shine aƙidan shi'a da mazhabin shi'a. Duk abin da ba su ba duniya ɓata ne. Ku gaya musu gaskiya. Sannan in ba yaudara ba, duk wanda zai ce maka ɗariƙa ana iya a yi shi'a ai ɗariƙa, shi ya zan ɗan ɗariƙa, ya bar maganan shi an cinye koma shi sufinsa ɗin. Saka riwayoyi ne ga sunan zube, wayanda a imma suka yi baran-baran da sufaye, suka yi baran-baran da sufanci gaba. Ya Allah, alhamdulillah. Allah ya nufa dai ya dawo. Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah, barka da yini.
Barka.
Barka da fama.
Ala barka ka dai, alhamdulillah. Wa ke magana?
Ka da Usman daga Bauchi.
Malam Usman Bauchi. Na'am.
Eh.
Na'am.
Malam, na kasance na ji ina bibiyar karatun ka, kuma ina kamar ina fahimtar abubuwa da yawa.
To Allah ya fahimtar da mu.
Ina da matsala ai rage son yin tambaya. Akwai wani bayani da ka taɓa yi can farkon tambaya da ansa. Akan wasu da kai bayani da ruwa yake taɓa su a sama mai zafi, da kuma mutanen da suka zo suna bautar jakinsu da ya mutu. Wasu ne malam, ko ka tuna wannan?
A na yi karatun mai taken yadda ake ƙirƙiran jahilai. Yadda saƙifa take ƙirƙiran jahilai, ko ba shi ba?
Yau, to shi ne nake ganin kamar bayanin gaya wa sahabbai magana. To sai nake ganin kar ya zama to an hau kan irin wannan bayanin ne.
Ka hau abin da baka sani ba tun farkon asali.
Ban gane ba.
Tun da duk na ga dai, eh?
Ban gane ba.
Bayani, ka yi bayanin cewa akwai tsuntsaye da aka sa a cikin keji, ruwa yana kora su a sama. Sauran suka daina taɓa saman, ba san cewa ruwa ne yake taɓa su ba. Sannan akwai mutum biyu masu jaki, jakin su ya mutu, suka binne shi, suka gaya wa mutane su abin sayi ne, har aka zo ana bautar abin. Shi ne sai nake tunanin cewa kar ya zama to yawan sahabbai magana da ake an hau abin da ba shi ne batun asalin farko.
Kamar menene gaya masa habbai magana? Ban gane ba.
Kamar zagin sahabbai haka.
Zagin sahabbai ba ni ne, ba ra'ayina ba ne. In ni ne ni ginu akan wannan, tana yiwuwa na yi kuskure. Ma'asumai ne suka sannanta zagin sahabbai. In ka ji na tsine ma Abubakar da Umar da Aisha, koyi nike da Imamu Ali dan Abi Talib alaihi salam, koyi nike da a'immatul athhar salamullahi alaihim. In su ke kana ji su za su yi kuskure?
A su ba su kuskure ba.
To ni su nike bi, ba ra'ayina ba ne. Ba ni ne ni ga ya dace in tsine ma Abubakar ban tsine mai. Ba ni ne ni ga ya dace in ce Aisha munafuka bace in ce munafuka ce. Dalilai ne na shari'a suka ja hannunmu zuwa ga haka.
Na fahimta.
Aha. To sai me?
Na gode.
To ni ma na gode.
Shi ke na tambaya ta.
To na gode. Ina godiya. Wato abin da yake cewa wai ga a zo mu ma wahami ne muke yi, kuskure muke nan gayi. A mu yayin ma muke bi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam, barka ne.
Barka ka dai, wake magana?
Sunana Ahmad daga Abuja.
Malam Ahmad daga Abuja. Na'am.
Barka da malam.
Barka ka To Allah ya sa na sani.
Ina da wata tambaya ne. Yawwa, kamar ni dai ina kan fahimtar Ahlus Sunna ne, so akwai wani maganar da muka yi da ɓangaren ku, so ya dan yi min wani bayani, ban fahimci bayani yadda yake sosai ba.
Ko kai
Mu ta ɓangaren mu. Mu ta ɓangaren mu ba ma azumi ranar Juma'a inda na nafila ne, sai na farilla. To shi kuma sai suna mun cewa ai ta ɓangaren Shi'a ana yi. To shine nace ban taɓa jin bayani.
Babu wata rana da aka ce wai in ba abin ka azumi ita wannan rana ga ka azumce ta, waye ce? Babu wata rana, illa dai akwai ranukan da aka haddade wasu azumomi na sunna da ake iya a yi ga wanda ya ga dama na taɗawu'i. Asabar da Lahadi. Amma Alhamis da abin da nake so in ce, to amma in ka ce za ka yi azumi rana kaza, wane ne ya ce rana kaza ba zai azumi ba tana Juma'a? Ibada ce, dole da ka ga daman za ka iya yi sai ka yi. Babu wanda ya ce ba za ka yi wannan azumi ba in ka ji kana iyawa.
Okay, to. Na gode wallahi.
Kawai ina godiya, ni ma ina godiya. Na'am. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Faruk Basiru Arrafidi, Kano.
Malam Faruku Basiru Arrafidi ko?
Na'am.
Na'am.
Malam Shana, da fatan ka wuni lafiya.
Barka ka dai.
Yawa sun dai.
Na'am.
Da farko dai ina roƙon Allah ya salati ga iyalan gidan annabta.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Maƙiyansu, musamman Abubakar da Umar da Usman da Aisha da Hassan.
La'anahumullahu la'anan wabila.
Da tsinuwarsu a gare su.
Na'am, ina ji.
Ina tambaya ta shine, kusan tambayoyin ne za su iya kaiwa uku ne, amma ta farko shine kamar misalin mutumin da yake kamar ba shi da lafiya haka, sai aka buƙaci jinin wani haka za a ƙara mai. To shin irin wannan yadda jini dai ana cewa ne, shi yasa ma na kira inda tambaya din. Wani yakan iya cewa sai dai a sayi jinin nashi. To shin sayar da jini haramun ne, ko da mutum wasu na ga suna iya mai da hakan kamar kasuwancin su ne haka?
Babu wani nassi da ya ce ka in ka saida ma wani jininka wannan haramun ne. Da wani dalili ne na shari'a wanda ya haramta ka saida ma wani jininka, tunda wannan jinin dai na ɗaya kai ba zai cutar da kai ba. Sannan abu ne da ana iya tabarru'i da shi. In ka ji cewa sayarwa za ka yi, nassin shari'a babu shari'a ta hana ka sai da jini.
Na'am. Sannan sai tambaya ta biyu. Shine kamar lokacin azumi haka,
Wasu sukan kamar masu fetur haka, ba na gidan mai ba, irin masu zuƙar shi haka na bakin titi. To shin irin wannan yakan iya karya mutum azumi ne? Saboda na ji wasu suna yi.
Yana karya azumi, yana karya azumi malam, madaman yana iya kutsawa a makogaro ya kai a cikin ciki, yana karya azumi.
Ma'ana iskarsa ce take shiga musu, wani mutum ko kiyatsa ya sai ya ji fetur din ya taso.
Mun gama zancen malam, na sa abin da ka nufi yayi.
Na'am. Na'am, insha Allah.
Shikenan?
Na'am.
To.
Na'am.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana?
Sunana Muhammad Sani daga Zaria.
Malam Muhammad Sani Zaria. Barka da warhaka. Alhamdulillahi, alhamdulillah.
Ina jaddada mubaya ta ga Annabi da iyalan gidansa tsarkaka.
Allah ya tabbatar da mu akan wilayatu Ahlul Bait salamullahi alaihim.
Tsinuwan Allah da la'ana su ƙara tabbata ga makiya Allah Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa.
La'anahumullahu la'anan wabila. Na'am.
Malam, ina da kamar haka. Tambaya ta ta farko malam shine, da Allah menene hukuncin ƙara ma musulmi jinin kafiri?
Na'am.
Kenan. Tambaya ta kuma ta biyu malam shine, kamar misali mutum ya yi mafarki wani abu na cutarwa yana faruwa da shi, to garin yin wannan mafarkin sai ya fitar da mani, to zai yi wanka ko ba zai yi wanka ba?
Magana akan naƙalo jini, babu wani iskali ga naƙalo jini, wannan jini ya zanna musulmi ne ko kuma wanda mai shi ba musulmi ba ne, in za a yi makarin jini babu wani iskali ga naƙalo jinin wanda yake kafiri ne a saka maka, ba wani iskali ga wannan. Almuhimmu ya zaman dai lahiyayyen jini ne. Na'am.
Na'am, na gane. Sai maganan mafarki malam.
Kada duk wanda ya yi mafarki har mani ya fito masa sai ya yi wanka. Ba mafarki ba, ko dukanka aka yi mani ya fito sai ka yi wanka.
To masha Allah malam, tambaya ta ta uku. A ta ɓangaren mabiya iyalan gidan annabta alaihi salam, na ga malam kamar sun kasa musulunci kamar zuwa gida biyu ne.
Kamar yaya?
Farko shine in kana musulmi, misali in kana musulmi baka yadda da wilayan Ahlul Bait alaihi salam ba, kai musulmi ne.
Amman kafiri a ranar kiyama.
Na'am, in ka yi imani da Ahlul Bait alaihi salam, shi kuma shine ka zama
musulmi mumini a duniya kuma mumini a musulmi a ranar kiyama.
To malam, ɓangaren Ahlus sunna na ga suna da wani, zaka ji sun ce muqamul islam, muqamul iman, muqamul ihsan.
Kai, wannan yan sufiya ne ke da irin wannan surkulle nasu.
Na fahimta malam. Akwai wani shahararren magana na faɗa cewa akwai wasu marayun iyalan gidan annabta, lalle malam akwai su sosai. Allah ya taimake ka malam, ka ɗaura mana sufaye akan mizani.
Za a yi haka in Allah ya yarda. Muna gab da faruwa haka ne, illa iskali ne na intanet ya tsaida ni. Amma ba ni da yanzu wani abu da yake hana ni, yake takura ni na inji na amayo shi irin wannan karatu ne.
Haka ne ma, su kunya da na ji suna cewa manzon Allah ma da ya ce ana madinatul ilmu wa Aliyu babu ha, a zahiri ne yake da Imamu Ali, amma a baɗini wasu nan akwai wani Tijjani ne da zai zo cikin zuriyarsa.
Ai wayannan marasa kunya ne. Wato sun ɗauko muƙamatu ɗin iyalan gidan annabta a'immatul athhar sun ɗora ma waɗansu da su kansu ɗin ɓatattu ne daga cikin Ahlul Baiti.
Allah ya mana tsari.
Amin, amin.
Na gode.
To ina godiya sosai. To na gode sosai. Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Na'am.
Yana Faruk Bashir ne da
Ba Malam Faruk Bashir, ina ji.
Na'am. Sai tambaya ta gaba shine kamar macen da ta musulunta ba take kuma bai musulunta ba, to shin wannan auren ya yanke ne ko kuma?
Auren ya rabu shikenan, auren ya rabu automatikiyan, auren ya rabu.
Na'am.
Eh, saboda yanzu ita ta wuce shi, ta fi shi. Babu aure kan musulma ba ta tsayawa ƙarƙashin isman kafiri.
Na'am.
Na'am, na'am.
To. To mun gode.
Shikenan.
To fi amanillah.
Imam Ali Allah mijin Batulu masoyi.
Ya Allah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka malam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Shehana, layinka yana tutsu. Salamu alaikum. To ina ga layinka ya samu matsala, sai ka sake dawowa. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Allah ya taimaki malam.
Amin. Ai, wa ke magana?
Kana magana da Muhammad Awal Haruna daga garin Dass, jihar Bauchi, tarayyar Najeriya.
A'a, Muhammad Awal Haruna Dass. Now.
Malam.
Akwai tambaya ne? To. To Allah ya sa dai ba ɓangaren mu ba ne. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Malam Muhammad Awal Haruna ya tafi. Salamu alaikum. Ya Allah. Ba mu sani ba ko muke da matsalan sabis ɗin ko ɓangaren su ne. Ala ayyi halin, waɗannan kira guda uku ɗin ba su samu shiga ba. Na'am, salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To fa, salamu alaikum. Yalla internet ɗin ta sake dambacewanta.
Allah ya ba Musa izzar ka ce Ali mai girma, saboda kai ne ya hangi wuta har ya cire takalmi ma. Imam Ali sirrin Allah mijin Batulu masoyina. Fir'auna ma ya zamgawa ya wanda ya kashe ‘yan gulma. Musa ya tsira cikin gulbi ya tsallake dukkan koma. Imam Ali sirrin Allah mijin Batulu masoyina. Ya malamin Hidirin Musa kogi na dukkan ilmoma. Kake dumi harshen Isa Imam Ali mazan fama. Imam Ali sirrin Allah mijin
Muna ji kaman abin da muke tsoro kada ya zama matsalan intanet ɗin daga ɓangaren mu ne.
Ya Ali mai girma, ya mai takobi saukakke a ran Badar Ali fama. Imam Ali sirrin Allah mijin Batulu masoyina. Wadda ya taɓa mai zafi a hazabu kumbuka ɓamɓarma nan take.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am. Ya Allah. Yau fa akwai na ganin kaman intanet ɗin nan ta samu matsala ne. Zai yi wahala a ce duk daga ɓangaren su ne. Na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, wa ke magana?
Ya Sheikh, barka da dare, suna Abubakar daga Bauchi.
Masha Allah, ana Bauchi.
Ana Bauchi ya Sheikh.
To Allah ya kai maka, Allah ya jagora. Na'am. Akwai tambaya ne?
Ina so yi tambayan da bisa ga tambayan da kai ansa ɗazu.
Na'am.
Na maganin cewa idan mutum a mahaifansa da aka haife shi ne ba zai kasaru ba.
Eh.
Idan kuma yakan kasance mutum ya zama da garin su ne nan, amma dai ba na aka haife shi ba. Amma nan aka haifi
Shi misali 'yan uwansa duk suna nan. A matsayin garin su ne kashe.
Ai ba garin su da, ai ba garin, in ka zauna garin shikenan garin ku ne. Amma in baka zauna garin ba, dan mahaifanka suna nan, wani wuri aka haife ka can kan rayu, suka baro ka can sun ka zo wani wuri suna rayuwa, ba garin ku ba ne. Almuhimmi inda ka zauna kai, inda ka zauna kai wani ɓangaren rayuwarka, to garin ka ne, an aihe ka wurin ko ba aihe ka ba.
A ce misali garin, ainihin garin mahaifinka ana ka haife shi da sauransu, amma ya tashi yana tafiya, kamar yanzu muke zuwa na gari ne aiki.
Ai na gane abin da kake, na gane abin da kake faɗa, na ansa maka. Na ce maka misali, ma daman ka rayu wannan garin, ko da ba na aka haife ka ba, in dai ka yi wani ɓangaren rayuwa wurin, to garinka ne. Amma misali da za a zo a haifi mutum a wani gari, ya rayu tare da uwaye ne a wannan gari, sai suka ɗago suka bar shi a garin, to wai inda suka koma a can ba shi ke nufin gari ne na ba. Ka gane abin nufi? To, insha Allah. To, insha Allah, ina godiya. Ya yi kyau. Insha Allah. Da haka gari inda ka rayu, irin yadda ka san inda kake zama yanzu baka yin kasaru, nafsu shai. Duk inda ka yi rayuwa, an haife ka wurin ne ko kuwa nan ka tasa ka yi rayuwanka a wurin, wani ɓangaren rayuwa da ka zauna a nan, kai mazaunin wurin ne ka, to shi kenan garin ka ne. Wannan shi ne abin da ake nufi. In ka zo irin wayannan wurin sai ka daga kafa. Na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To malam, kai ina ganin matsalar nan daga ɓangaren ka ne. Salamu alaikum. Wannan karo na uku kenan. Kana iya canza inda kake tsaye yalla ko abin ya signal din ya canza, amma lallai ba yadda za a yi kiran uku ya zama ɓangaren mu ne.
Da Amr ya zamga.
Na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Gaskiya malam, ina ganin service ɗinka yana da matsala ne. Wannan kaman kana kira karo na huɗu kenan. Ka canza inda kake tsaye yalla ko abun ya ɗan juya. Wannan matsalan ka ne, ba daga gare mu ba ne na. Tun daga wani yayi kira yanzu yanzun nan. Saboda haka, salamu alaikum. Salamu alaikum. To in kana ji na, ina baka haƙuri. Gaskiya layin nan naka zai yi wahala ya iya yin magana. Na. Za mu bar ɗaukan ka tun da ka kira biyar kuma baya yi. In kana ji na, ka canza wurin da kake. Yana iya yiwuwa yalla ya abin service ɗin ya ɗan canza, ko ka kashe waya ka kunna. Salamu alaikum. Na'am. Barka ka dai, wa ke magana?
Muhammad daga Kano, Najeriya.
Malam Muhammadu daga Kano, Najeriya. Na'am.
Malam, tambaya nake da shi guda ɗaya.
To.
Akwai wani malami na wani karatu da yake ganin cewar idan mutum kamar ya kaɗe kafiri da buge shi da mota ko misali wanda ke dai ba na ganganci ba ne. Sai yake cewa dole sai ka yi azumi ko kuma ka biya diya.
Kamar
Akwai malaman da ke jin magana. Sai ka yi azumi na guda 60 na kafara. Yawwa. Wanda yadda dai idan ka buge musulmi da mota ko ma dai da me kisan da ba na ganganci, abin da a kan wanda ya yi wa musulmi, to haka shi ma yake.
Akwai diya da ake badawa ga iyalin kafirin da yake zimmi, ba wanda yake ba zimmi ba. Sannan waɗansu hurumati ɗin na musulmi ne, ba da kafiri ba. Kuna ji na?
Na'am, yawa, ina ji yanzu.
Aha.
Nake ce maka idan kafiri ne zimmi, akwai diyan da zaka bayarwa zuwa ga iyalansa, ahalinsa, kafirin amana kenan, ba kafirul harbi ba. Ina fata an fahimta.
Fahimta, na fahimta.
Okay. To tana yiwa shi daga nan ne ya kulla wannan hukunci ya tafi zuwa ga riskan da kafiri zuwa ga wasu ababuwa da ke ga musulmi, wasu alfarman da yake da musulmi. Ai alfarman kafiri ba yana da alfarma ba ne ka wannan musulmi. Wancan ma abin da yasa aka ba da wannan diya saboda alkawari da ke da kwai tsakanin su iyalai ne da daular musulunci da musulmai, cewa ba za ku yaƙe mu ba, za mu yaƙe ku ba. Ku yi addinin ku, za mu yi namu, za ku biya diya, za ku biya jizya da sauransu. To wannan ɗin da yasa suke yi shine yasa za a ba su diya.
Sai dai ba wani ne wanda yake Kristan ne, malamin da ya magana da malamin Ahlus Sunna ne.
Naji.
Wanda ya posting din abu musulmi Kristan ne ya posting din abu. To gaskiya ban san me ya faɗi a bayan maganar shi cewa da cikin kafiran amana ne.
Alayyi halin
Abin da
magana ake yi akan kafirin amana, maganan diya kuma nassi ne na Alƙur'ani.
Kuma duka har
In ka ƙara tantance mas'alan sai ka zo da ita yadda za ta zo wadih.
Na'am, insha Allah.
Eh, to insha Allah, na gode. Na'am, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kama kallai, ina wuni?
Alhamdulillah.
Muhammad ne daga Adamawa, Najeriya.
To Malam Muhammad daga Adamawa, Najeriya. Na'am.
Tambaya nake so akan wasu sunaye guda biyu wanda na ga musulmi suna sawa, ina so in san me asalin su.
Wasu mina na?
Sunaye.
To dami dami.
Akwai Umaima, akwai Nadiya.
To suna ba ban sani ba kamar abin da ya shafi irin Nadiya, amma shi dai suna kawai wasu sun ci ishtiƙaƙi ne, wasu suna ƙirƙiran suna su tsago shi daga wani fi'ili ko daga ma'anan wani abu. Madaman suna ba yana nuna abu mummuna ba ne, madaman suna ba ramzan hasiran ba ne ga wani mugun mutum, bai da ishkali. Ba dole sunan da za ka raɗa ba sai an samu wani sahabi ko wata basahabiya da wannan suna ne. Almuhim ya zan yana da wata ma'anan da yake nunawa, bayan wannan ma'anan da yake nunawa ba ramzan ba ne hasiran. Misali kamar Mu'awiya ya zama ramzan hasiran ga wannan ɗibabben bawan, ka ce shi kake nufa don shi ka sa ma ɗanka suna, wannan ba a yi.
Na'am.
Aha. To sai me?
Wayannan sunayen me asalin su kenan ba?
Ai na rasa asalin su, ya za mu iya ɗauko sunaye irin waɗannan mu ce me sunan asalin su, tunda ba suna ba ne na waɗansu daga cikin fitattun sahabbai ko wani abu da ya kama da wannan. Allah jikan malam.
Na'am. Kenan na gode.
Na gaya maka ana ƙirƙiran suna ne, tana yiwuwa sunaye ne, akwai su da yawa nan gare mu. Wani za kawai zai ga irin wani kalmomi da suka ba shi shawa ya naɗa ma ɗa ne ko da yasa suna. In muka ya za mu je mu nemo asalin sunan Nadiya, a ina za mu samo shi misali?
Na'am.
Ai, magana ce ba wai dole sai wani sahabi da adda wannan suna ba a sa aka raɗa shi, bale har mu tafi binciken asalin shi, tunda ba wani wasu shasiyoyi ne na tarihi ba.
Okay, kenan shi ma Umaima din bai da asali a sahabbai.
In ka san wata mai ban ce ma ba man ban tsayuwa kan shi ba, yana yiwuwa ban sani ba.
Na'am. To na gode.
To ni ma na gode.
Ah, na gode.
To ina godiya sosai. Ai zaɓen ne suna da yawa. Ana magana ne akan 100,000 da ƙari. 100,000 da ƙari ai ba zai gairu maqul ka haddace sunayen kowane sahabi 100,000 da ƙari. Sannan babu wanda ya tilasta ka binciken su asalin sunaye na irin waɗannan suna na kidabin da ya kama da wannan, tunda ba sunaye ba ne na waɗansu mutane Wayanda suke ramzi na addini, wayanda suka taka wani rawa da abin da ya kama da wannan a cikin addinin Musulunci. Sunaye ne kowa wanda ya ga dama, ga sunan suna ishtiqaqi ɗinsu, suka tsago suna daga wata ma'ana ka ba da. To shi ke sai wannan sai mu je mu bashi lokaci cewa sai mun san me asalin sa. La, na'am.
A gaban Imam Ali mai girma. Imam Ali sirrin Allah, mijin Batulu masoyina. Bakar wuya bari ba daɗi, ‘yan uku sun bar takalma. Gudu suke har suna tsere a sanda sun ka gaba dama. Imam Ali sirrin Allah, mijin Batulu masoyina. Yanan wajen manzo ya ce zan miƙa tuta mai girma ga wanda ke ƙaunar Allah sannan yana so na shi ma. Imam Ali sirrin Allah, mijin Batulu masoyina. Su o'o sun yi shigar yaƙi, aka ce ina Ali mai girma. Manzo ya mai tofi a ido, a take yawar kenan ma. Imam Ali sirrin Allah, mijin Batulu masoyina. Zuwanka Khaibar kai daga, Imam Ali mazan fama. Kofa ta Khaibar mai nauyi kai ka cire ta uban fama. Imam Ali sirrin Allah, mijin Batulu masoyina. Ka kashe Murahabu tsinanne, Imam Ali mazan fama. Ya wanda ya kakkarya Hubal da Manata mun maka ban girma. Imam Ali sirrin Allah, mijin Batulu masoyina. Aka dirhumin ranar Idi bayan hajin ku na ban kwana. Magana ta mun kuntu maulahu kaulin Muhammadu manzona. Imam Ali sirrin Allah, mijin Batulu masoyina. Mai yarda ni ne maulan shi, Aliyu ya zama maulanai. Jibrilu taki ya gaggauto zuwa Muhammadu manzona. Imam Ali sirrin Mijin Batulu masoyina.
Shehu Royal, sannu ƙoƙari.
Yana faɗa masa al-yauma akmaltu, in ji ma'aikina. Addini na Allah mai girma yau ya cike wannan rana. Imam Ali sirrin Allah, mijin Batulu masoyina. Ni'ima ta Allah mai baiwa yau ta cike wannan rana. Ya yarda ku yi mishi addini da bin Imam Ali Maulana. Imam Ali sirrin Allah, mijin Batulu masoyina. Take nan wajen duka ya kaure da kabbara ta ma'aikina.
Na'am.
Na ta alhamdulillahi an yarda na yi da saƙona. Imam Ali sirrin Allah, mijin Batulu masoyina. Yana ta Allah na gode, Ali ne imami bayana. Umarin suna bahin bahin, Aliyu ka zama maulana. Imam Ali sirrin Allah, mijin Batulu masoyina. Ali mai wasila da wilaya naɗin Rasulu ma'aikina. Munafukai 'yan tawaye bai arda sun kai ran Idi, suka ce ba za su cikawa ba, suka ce ba za su cikawa ba. Imam Ali sirrin Allah, mijin Batulu masoyina. Imam Ali sirrullahi, Imam Ali ainillahi, Imam Ali wajihillahi, Imam Ali saifillahi, Imam Ali.
To, ba mu sani ba ko matsalar layi muke da shi.
Rayatullahi, Imam Ali yadillahi, Imam Ali hujjatullahi, Imam Ali babillahi, Imam Ali hablillahi, Imam Ali asadullahi, Imam Ali ayat.
Na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah. Akan kallah, an wuni lafiya?
Alhamdulillah. Wa ke magana?
Ya lamura, aiki?
Wa ke magana?
Magana da Aminu Mainehu daga Zaria City.
Aminu Maneho? Ya haƙuri.
Aminu Mainehu daga Zaria.
Ah, Mai Nefo. To.
Eh, malam.
Na gode. Me tambaya?
To malam, yan uwa da abokan arziki ne suke godiya akan abubuwan da ake gudanarwa a wannan majalisi.
Allah sarki.
Shi ne suka ce don Allah in taimaka in miƙa musu saƙon gaisuwa.
To Ina godiya sosai, kuma ni ma ina gaida su.
Insha Allah.
Na gode.
Insha Allah ni kuma ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, zan kira in
Tabbas, tabbas ka ida saƙo, kuma ina godiya. Allah ya bar mu a bisa yan uwantaka na addinin Musulunci da hidimta ma mazhaban iyalan gidan annabta. Allah kada ya gajiyar da mu, Allah kada ya musaya mu da wasu, kuma ya hana mu jin tsoron kowa a wajen faɗin gaskiya da haƙiƙanin mazhabin Ahlul Baiti.
Amin, malam.
Muna godiya sosai.
Allah ya saka da.
Ina godiya. Na'am. Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Akramakallah, sunana Yahuza Sa'id.
Malam Yahuza Sa'idu, na'am, daga ina?
Daga Najeriya.
Najeriya, to ma na gode, Malam Yahuza. Na'am.
Yawwa, na gan ku akan live ne, nake so in ɗan yi tambaya, ɗan yi min ƙarin bayani.
To Allah ya sa na sani.
Na'am. Allah gafarta, akan ayar Alƙur'ani wanda take magana akan muminai, bayani akan muminai. Wannan ayar, bismillahir rahmanir rahim. Ma kana mu'minin wala mu'minatin idza qada Allah wa rasuluhu.
Ma kana li mu'minin ko?
Ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allah wa rasuluhu an yaqula lahu khiyaratu min amrihi. Allah, ina so ka ƙara fito min da ainihin bayanin ayan nan. Ina so in ɗan ƙara ilimi sosai akan ayan nan.
Okay. Allah subhanahu wata'ala a wannan aya yake cewa wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin, baya kamata ga wani mumini namiji, haka kuma baya kamata ga wata mumina mace, idza qadallahu wa rasuluhu amran. Akwai hayaniya da yawa. Idan Allah da manzan Allah suka hukuntar da wani al'amari, an yakun lahum khiyaratu min amrihim, ya zama kai kana da zaɓi daga al'amarinka.
Na'am.
Abin da ya faru a sababin nuzul ɗin ita wannan aya,
Na'am.
akwai rigiman da aka yi tsakanin wasu sahabbai
Na'am.
waɗanda Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya musu hukunci.
Na'am.
Sai ɗaya daga cikinsu bai yarda da wannan hukuncin ba.
Na'am.
To wannan shine yasa Allah ya saukar da wannan aya, yana zargi ga wanda ya aikata wannan da kuma duk wani mutum wanda a bayanai annabin Allah sallallahu alaihi wasallam zai zartar da wani hukunci. Ka gane?
Na'am.
Ko Allah da manzan su zartar da wani hukunci, ya zama kai kana da wani zaɓi akasin abin da Allah da manzansa ya faɗa. Faƙat ita wannan aya ta rufe ƙofa ne ga mumini, ba zai saba ma umarnin Allah da manzan Allah ba. Wannan abin ya ma daɗi ko bai ma daɗi ba, idan Allah ya zartar da hukunci da annabi, to naka ne mu in mumini ne kai ka sallama ka miƙa wuya.
Na'am.
Na'am.
To yanzu ala gafata malam, mutum na saba ma zancen Allah ko zancen annabi, to ya tashi a mumini kenan. Shi wannan ayan tana nuna shi ba mumini.
Ya zan mai sabo, domin ai ita wulaya ita, ban sani ba kai ahli sunna ne ko shi'a ne?
A ni shi'a ne.
To ita shi imani daga wulaya ne.
Na'am.
Idan wannan saba ma wannan saba ma umarnin Allah ne. Saba ma umarnin Allah, na yadda wannan abin Allah ya hana na yi, bai kafirta mutum, bai fidda mutum addini. Inkarin cewa a'a, wannan da Allah ya ce halal ne ba halal ba ne, haramun ne, ko wannan abu da Allah ya ce haramun ne ka ce a'a, ba haramun ba ne, halas ne, shine kafirci.
Amma wannan abin da na yi, eh, Allah ya haramta, na sani Allah ya haramta, ina neman gafara ga Allah, wannan ba kafirci ba ne. Saboda shi mizani na imani a gun Shi'a ba wai wanda bai sabon Allah ba ne. A'a, imani daga wulaya yake. Yawwa, to sai mai malam.
A to shikenan malam, na gode.
To ini ma ina godiya sosai, maulana. Na'am, na gode sosai. To insha Allah ina godiya sosai. Na'am, fi amanillah. Na'am. So haka imani yana daga wulaya ne, ba daga aiki ba. Wulayanka shine yake maida ka mumini. Su ahli sunna su ne suke cewa musulmi mai shaidar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, mumini shine wanda yake bin umarnin Allah ya hannu daga, na'am. Haka ake so ka kasance, amma dai ba shine mizani abin da kira mumini ba. Wa alaikum salam.
Insha Allah malam, ina gaida da malam.
Ina godiya sosan gaske. Wake magana?
Ina magana da Muhammad Sani daga Potiskum.
Malam Muhammad Sani Potiskum, barka da zuwa.
Ya malam, kwana biyu.
Wallahi internet ce ta ɓadda mu, malam.
Gaskiya Allah ya ƙara sabati.
Amin amin, ina godiya sosai.
Insha Allah.
To akwai ta To muna ji.
Ina gabi ne. Ƙarin bayani da
To muna saurare.
Ina kan neman ƙarin bayani game da mutum yana aikata abu. Sai ya zama kuma kana faɗar magana ko da bayansa ne.
A'a. Kaman kana nufin mutum yana yin wani abu sai bayan shi ka faɗi wannan abin. Eh, wannan giba shi ake kira giba. Haramun ne. Haramun ne.
Yana aikata abin.
Eh, haramun ne. Ko da ka yi gaskiya a kansa bayan bainan, to haramun ne. Alama sai in ya zancewa misali wannan mutumin yana wata yaudara ne ga al'umma. In ni ƙyale gashi nan na ga ya sarkahu da wane, in ni ƙyale shi zai mai yaudara. To nan kana iya ankaran da shi dan kada ya fada a wannan. Amma haka bayan ya ba da bayyana yin wani laifi ka ambata waɗannan laifuka bayan shine gigara. Ai giba ba wai ana nufin sai ka faɗi abin da mutum bai yi ba ne, a'a. Ko da ya aikata wannan laifin, shi addinin musulunci na son ya kare alfarman musulmai ne. Wannan shine dalili.
Yawa, sai tambaya na Karatun Alkur'ani.
To menene?
Karatun Alkur'ani. Ya ba ka zo wajen ba ne sai ya zama ka iya larabci, za ka iya karanta wajen da a sharaɗa biyu ba, ba zai yi ba.
Wallahi ban gane ba.
Ka ce karatun Alkur'ani baka zo wajen ba sai ya zama kana iya karanta baki na larabci. Za ka iya karanta Qur'ani ne?
In ka karanta ba kai lahan ba, babu iskali. An so ka koyi Alƙur'ani ka amshe shi daga harshen Sheikh Alƙari, shehin da yake ƙira'a, ka amshi ƙira'a a gare sa. Eh, shine abin da ake buƙata, ya zan koyonsa ka yi, ba wai harufa ka iya haɗawa ba kana tarƙaƙawa kana tafiya. Domin kana kusa ga afkawa kuskure domin wasu ƙa'idojin da ba za ka iya ganewa ba in ba ka cira ba daga harshen shehin da ke wanda ke ƙari ne. Na'am.
Insha Allah, sai kuma game da dan akwai abin da ya faru da ni da taqiya. To yan Shi'a suna magana kan taqiya zai zama kai shiru ne wai sai Imam Mahdi ya bayyana. Akwai abin da ya faru ne game da wannan uwa. Ya zama shi ne liman a wani waje na sai zama ya yi alwala. Da aka bi shi sallah suka fahimci ɗan Shi'a ne, sai suka watse daga bayansa. Daga bayan sai kuma ake tambaya a wajen wa yake da laifi, ɗan Shi'a ne ko kuma a sai aka yi ɗaura a ɗan Shi'an shine mai laifi, me yasa bai yi taqiya ba, bai ɓoye ma a wajen.
To dole ne sai ya zama limami ga wasu wanda hakan zai wajabta mai taqiya. Ba a yin taqiya dan azal liman. Ita taqiya ana yin ta ne dan a kare jini. Har imami cewa in kuma al'amarin jinin ya gama zuba, babu taqiya. Akwai gabar da ko za a kashe ka ka sani babu taqiya, ba a yi.
Saboda ita taƙiyya ruhusa ce, ana yin ta ne dan a kare mutunci, a kare dukiya, a kare jini. Babu magana dan ka zan liman.
Ya ce taƙiyya wajibi ne, sai wai sai Imam Mahdi ya bayyana shine ba a taƙiyya ba.
Mu ba mu ce maka babu taƙiyya ba, ba wanda muka ce ma babu taƙiyya, an kasa fahimtar mu ne da gangan. Cewa muka yi wanda suke yi ba taƙiyya ba ce. An ce ka yi taƙiyya ne in za a halaka dukiyanka an san kai ɗan shi'a ne, ko za a kashe ka an san kai ɗan shi'a ne, ko za a zubar ma da mutunci an san kai ɗan shi'a ne. Waɗanda ke yi dan wannan suke yin taƙiyyar.
Ba shi ba ne.
To ina maganar taƙiyya? Taƙiyya ruhusa ce, ba azima ba ce. Shikenan da Allah ya ce muna a yi taimama alƙur'ani, sai kana garin ku sai ka dinga taimama babu wani uzuri na shari'a ko rashin lahiya ko ƙurewar lokaci, haka ɗaya sai ka dinga yin taimama ko yaushe kana sallah.
A'a.
Dalilai ke sawa a yi taimama, haka dalilai ke sa a yi taƙiyya. In ba su rattabu ba, ba taƙiyya ba ce. Da aka zo ka nemi wani karatun da muka yi mai taken me yake da suna, me yake suna, Finnailul Muqaddasat, at-ta'ammul finnailul Muqaddasat. Ka je ka nemi wannan karatun, zama na 8, na fassale magana akan taƙiyya da mawqif ɗinmu akan taƙiyya. Mu ba mu ce babu taƙiyya ba, ca muka tana da mahallin yi, ko ba gane ba?
Na fahimta ma.
A yanzu ba gane ba, shekara na nawa ina tsine ma Aisha da Abubakar. To me aka yi? To da me zan taqiya? Wa zan wa ita?
Samu dama.
Wa zan wa ita? To akwai inda in na zo nan ina bukatan ta, kuma nan wajibi na ne in yi ta. Shine abin da muke faɗa.
Insha Allah.
Amma ana yin taqiya da azan liman, ya za a yi haka?
Kai.
Allah ya kyauta. Ina godiya sosai. To na gode. To insha Allah.
Ina gaida malam masoyi.
To ina godiya sosai, na gode sosai masoyina. Mutanenmu, kamar abin da imam yake cewa, akwai wani lokaci da zai zo wanda shi'a za su soye wata ƙiya fiye da suke son uwa iyayensu. Kusan wannan lokacin muke a ciki. Kaga da ƙarfin tsiya ɗan shi'a ya gaza faɗin aƙidansa ko ya gaza ɗabbaƙa mazhaba tai ga inda ko harara tai ba iya yi, ya fake da taƙiyya. Wannan ba taƙiyya ba ne. Taƙiyya ƙa'idoji gare ta suna nan rattabe. Akwai gaɓar da ko kashe ka za a yi babu taƙiyya, ta faɗi a nan. Idan ka san kai ɗaya ka rage, kai ɗaya a riƙe da gaskiya, bayan ka idan ka ɓoye ta ta ɓace, to wallahi nan sai dai ka miƙa waya a katse, ba maganan taƙiyya. Saboda haka kawai mutane ne suka zo da aƙidan shi'a, suka shigo aƙidan shi'anci, amma siyasa ce hadafinsu. Eh, ana magana akan aƙida zallanta da mazhabin yadda yake, yana taɓa siyasarsu. Nan ne ganin suna zamewa, suna cusa mutane ga wannan turhat na taƙiyya, alhali a ba shine hadafinsu ba. Babban gurinsu siyasarsu ta duniya suke so kar ta lalace. Amma wannan ba taƙiyya ba ne. Taƙiyya tana da ƙa'idojin da an karanta ba, kuma wanda zai yi ta shi fi sanin ina na zai yi ta. Saboda haka a immatu ta har salamu alaihi sun faɗi inda ake yin taƙiyya. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, wa ke magana?
Bahar ne daga Bauchi.
Wow, kogi da ka haɗe mu. Na'am.
Ya Sheikh, ina da tambaya ne akan ya hukuncin macen da aka sake ta da ciki a Jafariya.
Hukuncin da ka waggami?
Kamar ya sakin ta yake?
Eh, ana sakin mace da ciki, ba nan ba a maganan jiran sai ta aihu. Ana sakin ta da ciki, idan aka sake ta da ciki, in ta aifi cikinta shine iddanta. Amma in mijin ya mutu kamin ta aihu, nan iddanta ya saba, tana da abin da ake kira abadul ajalaini, nan idda biza ta yi. Ta jira ta aihe ciki, Iddan sakin aure, sannan daga ranar ta fara iddan wafati, iddan ta kaba, wata 4 da kwana 10. So amma wannan fiqihu ne fasa na iyalan gidan annabta. Amma su gun ahli sunna, in yau aka saki mace da ciki, yau ta aihu, ko mijinta ya mutu yau, ta aihu yau, magana ya ƙare. Ka gane? To amma mu
Eh, na fahimta.
In ya zan bai mutu ba, to sai in ta aihu shine karewa iddanta, amma saki yana abkuwa da ciki kai tsaye. To sai me?
Fahimta, na gode.
To ina godiya.
Ai shi kenan ya shi.
To ni ma ina godiya. To insha Allah. Yawwa. To amma lokacin da ya zama cewa bayan ya sake ta da ciki, tana zaman jiran idda na haifuwa ta ƙare iddan ɗalaƙi, sai ya mutu, za ta yi ta kaba, amma tukuna sai ta ƙare, sai ta haifi wannan cikin. To in ta haifi wannan ciki, shi a iddan rabuwa. To yanzu daga ranan kuma sai ta sake lissafi sabo na wata 4 da kwana 10, shi a iddan wafati na mijinta wanda ya yi. Wannan fiqihu ne na Shi'a Imamiyya. Gun ahli sunna ba su da wannan. Su duka ɗaya, da iddan wafati da iddan ɗalaƙi, mace tana ƙare shi ne da mujarradin ta aihu. In mace ta haifu bayan an sake ta, ko kuma ta haifu bayan mijinta ya mutu, magana ya ƙare a gunsu, ta ƙare idda, babu maganan kwana wata 4 da kwana 10 da za ta yi. Ma'ana inda yau zai mutu ta aihu yau, ba za ta yi idda ba a gunsu. Yawwa.
Dukkan hammoma kai ne ka zam sandar Musa, Fir'auna sanda ya zam kurma. Imam Ali sirrin Allah.
Muna da lokaci? To, muna ɗan sauran lokaci, mu ɗan jira mu ji.
Ya ba Musa
Kaman yanayin intanet ɗin yana gaddama ne sosai.
Saboda kai ne ya hangi wuta har ya cire takalmi ma. Imam Ali sirrin Allah, mijin Batulu masoyina. Fir'auna ma ya zamgawa ya wanda ya kashe ‘yan gulma. Musa ya tsira cikin gulbi ya tsallake dukkan koma. Imam Ali sirrin Allah, mijin Batulu masoyina. Ya malamin Hidirin Musa, kogi na dukkan ilmoma. Kake dumi harshen Isa, Imam Ali mazan fama. Imam Ali sirrin Allah, mijin Batulu masoyina. Ya wanda ya kashe adawa da samudu, ya Ali mai girma. Ya mai takobi saukakke a rambadar Ali fama.
To ina ga insha Allah tana yiwa wannan shine ƙarshen zamanmu na 57, sai mun haɗe da ku a zama na 58 insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Ɗan uwana masu mutunci, ɗan uwanku a cikin addini Isma'il Garba ya ƙulu ɗaballahu auqatikum bi kulli khairin wa surur. Sai Allah ya sake haɗa mu da ku a wani zama daban ba wannan ba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Imam Ali sirrin Allah, mijin Batulu masoyina. Ya zan wajen manzo ya ce zan miƙa tuta mai girma ga wanda ke ƙaunar Allah sannan yana so nai shi ma. Imam Ali sirrin Allah, mijin Batulu masoyina. Su o'o sun yi shigar yaƙi, aka ce ina Ali mai girma. Manzo ya.